Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci na gabatar muku da labaranmu na sashen Hausa na daren yau. Da farko mu soma bayyana muku da cewar minista da ke kula da ilimi mai zurfi, Profesa Mamadu Usaidu, tare da kusoshin ma'aikata da ofishin ministansa ke wa jagoranci, a yau da safen nan ne suka kai wata ziyara a cibiyar da ke kula da tsara jarabawa na ilimi mai zurfi, wato OBEX. Kwanaki 14 kacal da ya rage soma jarabawa ta neman takardar BAC a Turance. Ƙarshen wannan ziyara, ɗaya daga cikin jami'an wannan cibiya ta OBEX ya yi wa manema labarai bayani kamar haka.
Mai girma minista na ilimi mai zurhi ya zo yau a yanar juin a nan OBEX, wadda ke shugaba wadda ke tsara examen na baccalaureate, ya zo ya gani ina muka kai. To ya zo, da ya zo ya ji daɗi, ya ce komi daidai yake. Caisse an ida na sujet da na matériel, abin da ya saura guda ne, ya ce kuɗi ne suka yi saura, su ma insha Allah za a gyara su.
Daga nata waje, minista da ke kula da harkar ilimi da tarbiyya, yaƙi da jahilci da kuma bunƙasa harsunanmu, Dr. Elizabeth Sherif, ita ma a yau da safe ne ta kai wata ziyara a cibiyoyin da ake duba jarabawa na neman takardar brevet a Turance, inda minista ta je domin gane ma idanunta yadda ake ci gaba da gudanar da wannan aiki. Kafin kuma tawagara minista ta kai wata ziyara a cibiyar nan da ake gina makarantar kwalejin kimiyya ta 'yan mata da ke a nan babban birnin Yamai. Fati Bubakar Ada ta haɗa mana rahoto a kai.
Ziyara dubin takardun jarabawa wanda minista mai kulawa da harkokin ilimi ta ƙasar Nijar Dr. Elizabeth Sherif ta kai a cikin makarantu ne daban-daban domin duba yadda takardun jarabawan suka kasance. Minista ta fara zuwa a makarantar nan ta Tallage Turwa, inda take da alkali mai lamba 43. Minista ta tai makarantar nan ta CS Rutufilinge, inda take da alkali mai lamba 40. Minista ta kai ziyara a makarantar nan ta CS Wadata, inda yake ɗauke da alkali mai lamba 41. Ziyarar kuma minista ta kai ta a makarantar nan ta Koleji Maryama, inda take ɗauke da alkali mai lamba 36. Ziyarar dai minista ta kai ta ne a makarantar nan ta Lise Kase, inda take ɗauke da alkali mai lamba 21, inda kuma minista ta ziyarci makarantar nan ta CAG Senka, inda take ɗauke da alkali mai lamba 74. Ziyarar ta ƙarshe dai minista ta kai ta ne a ɓangaren college ɗin nan ta kimiyya da ake kira da ita College Scientifica ta birnin Yamai, domin ganin yadda suke tafiyar da ayyukan aikin nasu. A lokacin da yake jawabin nasa, Kwamandan Abdusadu yana daidai da cikin injiniyoyin da suke ci gaba da gini a makarantar nan ta College Scientifica, inda ya ƙara da cewa dai wannan ziyarar da minista mai kulawa da harkokin ilimi ta ƙasar Nijar Dr. Elizabeth Sherif ta kai a wannan college ɗin ta kimiyya, ya ƙara da cewa a halin yanzu dai wannan college ɗin za ta ɗauka ɗalibai 600, inda a ɓangaren aiki dai sun cimma kashi 30 a cikin 100. Aiki yana ci gaba da wakana, inda nan da ɗan lokaci kalila za a kammala wannan gine-ginen. Ya ƙara da cewa dai akwai wurare da dama da ake gini, kama ɗakin ɗaukan darasi na ɗalibai, ɗakin motsa jiki, ɗakunan kwana na ɗalibai da kuma ɗakuna na ɓangaren mushanni da ma sauransu, inda ya ƙara da cewa dai wannan ziyara da minista ta ka ziyara ce wadda za ta ƙara taimakawa. A cikin ziyarorin da minista ta kai mai kulawa da harkokin ilimi ta ƙasar Nijar Dr. Elizabeth Sharifa a wurare a kuma makarantu ne daban-daban, ko ina minista ta tahi ta samu jawabi mai gausawa, inda kuma ta tardo malamai da ma alkali masu laurayar saka ido suna ci gaba da dubin takardun jarabawa na ɗalibai, kuma gami da dibin ayyukan da ɗaliban suka gudanar da su.
Daga nata waje, shugaban asusun haɗin kai da ceton ƙasa ita ma a yau ta kai wata ziyara a ofishin minista da ke kula da yawon buɗe ido da sana'ar hannu, Raki Musa Jarmakwai, tare da makarrabanta. Sun je ne kamar yadda suka saba domin tattaunawa da jami'an wannan minista tare da yi musu bayani dalla-dalla dangane da irin abubuwan da ake gudanarwa da kuɗaɗen da ake samu suna shiga a wannan asusu na haɗin kai da ceton ƙasa. Kafin Madam Raki Musa Jarmakwai ta yi kira da babban murya zuwa ga duk ɗaukacin jama'a su ci gaba da kawo tasu gudunmawa ga wannan asusu, wannan kuwa domin ceto Nijar, ceto na dindindin. Daga babban birnin Yamai mu nufi da ku jihar wato Doso, musamman ma gundumar Gaya, inda wato mambobin ƙungiyar Cosnas suka shirya wani babban zaman taro inda suka fitar da wata sanarwa.
Babba coordination ta reshen Gaya wanda ake ce ma Kwasanas sun gudanar da wani zaman taro nasu wanda suka nuna Allah wadde a dangance da wannan hari wanda aka kai a wannan hilin jirgi da ke babban birnin Yamai. Wannan babbar coordination ta gundumar Gaya lalle sun yi Allah wadde da wannan 'yan ta'adda wanda suka so su kawo tashi hankali a cikin wannan ƙasar ta Nijar, musamman kuma duka su da hankalin al'umma. A game da haka ne sun huto inda suka ce da kowane lokaci za su kawo nasu gudunmuwa zuwa ga gwamnatin ƙasar Nijar dan ganin cewa an samu an ciyo kan wannan makiya wanda suke kamo tashi hankali. A game da haka, gare daga cikin irin wannan mambobi na wannan Kwasanas.
Yau hitar da mun kai, muna son mu gaya ma al'umma ƙasar Nijar da ƙasashen duniya gaba ɗaya da cewa Kwasanas ta Gaya mun hita. Na hwarin abin da ya samu ka hita, muna son mu jinjina ma ƙoƙarin da soja ke gai toran da sun ka ɗauki milki ga hannunsu. Kwanukan ga muna ga ganin mutane waɗanda ba su da imani da wata rayuwa da suke gayi da suke kawo muna attack guda guda cikin ƙasashenmu. Mun hita ne saboda mu nuna cewa ƙasar Nijar ta mu ce, wani bai hitowa da gehe to ya ce muna zai koya mana wanda ya kamata a ce mun yi da ƙasarmu. Muna son mu gaya ma waɗannan mutanen da su da waɗanda ke ga zugo su da cewa Nijar, mu da an talakawa da mutanen da an cikinta da shugabannin da an cikinta, mun zama cinciya mazannan mu ɗaya. Babu wanda zai tuwa ya raba mana kanu. Kenan ko gobe ka ce zaka tuwa ka kawo mana yaƙi cikin ƙasar mu, kana isko mu shirye. Daga ƙarshe muna son mu ce duk 'yan ƙasar Nijar wanda ya san ciwon kanshi, ya san menene unhwanin shi, ya san shi ko wane ne, muna son mu haɗa hannunmu mu sa abin da ake ce ma vigilance. Za mu iya cewa Allah ya kai mana Nijar in mu gaba, to mu da an sama Allah ya kai mana su gaba. Kwasanas ita ma muna fatan Allah ya kai mu gaba. IAS muna son kuma Allah ya ƙara kama mana cikin kama da ke gai mana.
Bayan jawabin nasu, lalle wannan coordination ta reshen Gaya wanda ake ce ma Kwasanas sun miƙa gaisuwa da jinjina zuwa ga majalisar Keto na wannan ƙasar mu ta Nijar kuma da gwamnati a dangance da ƙoƙarin da suke kawo dare da rana dan ganin cewa an kare al'ummar Nijar kuma da kwato incin ƙasar mu ta Nijar. Bayan wannan ne kuma wannan coordination lalle sun miƙa gaisuwa zuwa ga iyalan wanda suka riga mu gidan gaskiya a bisa kan hilin daga, kuma da fatan Allah Ubangiji ya ba wanda suka jikkata ya ba su sauƙi kuma ya sa su huta lafiya daga cikin wannan jikkata.
Mu nufi da ku jihar Maradi, inda nan kuwa abokan aikinmu Husaini na Bako da Nasiru na Kakale suka shirya man da rahoto dangane da batun damanar bana.
A jihar Maradi damana ta sauka kimanin kashi 80 cikin 100 na garuruwan jihar Maraɗin sun yi shuka. A cewar shugaban ma'aikatar ayyukan gona ta jihar Maradi, Mamman Kabiru, damanar ta sauka a lokacin da ya dace, wanda hakan yana cikin babbar manufar gwamnatin refondation daga nan an samu wadata abinci a ƙasa.
Damuna dai ga yanzu tana sauka, alhamdulillah, ba matsala komi. Ga 20 ga wannan wata na shida da muke ciki, muna da gari 2,075 wanda sun shuka sun kare. A bara a irin wannan lokaci, 20 ga watan shida, muna da gari 1,309. Don kun ga ta bana sai mu ce ta ɗan hita hiyama da gauga da ta bara. Kuma ɓangaren ci gaban shuka, sai mu ce ga yanzu dai duk kusan inda aka yi shuka, musamman ta haci, gaba ɗaya ta hita. To ɓangaren cije-cije kuma, alhamdulillah, da sauƙi, ba mu da wata matsala ga yanzu ta cije-cije.
Kuma a wannan ɓangaren akwai lita 4,500 da muke jira wanda za su zo su gamu da litar 2,250 wanda ke da kwai cikin mangazanmu. Dangancen kuma da tahiyar farashin kayan gona, sai mu ce a bisa illahirin kasuwanni da muke bibiya, sai mu ce mun lura cewa farashin kayan gona suna sabka. Kamar ga barawar haka sun ɗan ɗara, amma ga 20 ga watan 6 da ya wuce, sai mu ce mun ga akwai alamar farashi na ɗan tahiya ƙasa. Don ka gaba ɗaya dai sai mu ce alhamdulillah, babu wata damuwa game da tahiyar damuna. Muna kuma fatan abin zai ci gaba hakan Allah yarda.
To a farashin abinci kuma ya yi daidai a yadda ake tsammani dangane al'umma sun yi noma a cikin jin daɗi, wanda farashin ya bambanta da na bara. Ga ta bakin wani wakilin 'yan kasuwa a jihar Maradi.
Buhun hatsi yana jika 22. Bangaren dawa ta gona tana kamar jika 14 haka. Masara tana jika 26 zuwa 26 da rabi. Wake kala biyu yake. Akwai na jika 30, akwai na jika 28. Sauran baya buhun hatsi ya kai shi na kai jika 35. Tiya tana iya yin kamar jika ba 20 da kwanukan baya. Yanzu tana 130. Kun ga akwai sauƙi.
Sai dai a fannin kiwo an samu 'yan makara a samun ɗanyar ciyawa ta dabbobi ga makiyaya a cikin gundumomin Dakoro da Barmo, inda can ne makiyayan ke shekara a arewacin jihar Maradi, wanda hakan ya sanya gwamnati ta yi tanadin abincin dabbobi don tallafa ma makiyayan. A cewar shugaban ma'aikatar da ke kula da harkar dabbobi a jihar Maradi, Hammani Bubakar, 'yan makara ta saukar damana a Barmo da Dakwaro ta sa dabbobi na gararamba domin neman ciyawa. Sai dai domin magance matsalar karamcin abinci ga dabbobin, gwamnati ta Refondation ta yi tanadin ton 1,000 domin sayar da shi ga makiyaya don kawo sauƙin rayuwa a farashi mai rahusa, inda ake sai da tan ɗaya akan jika 56.
Lokaci ne wanda muke ciki na rani ya shiga, ana kwararan damuna, mana bata kama ba, kenan ana wahala ciyawa can wajejen sosai. Sai muka ji labarin ana sayar da dusa mai sauƙi na elevage wadda ake sayar da mu ita a jika da 50. Kenan ta yi sauƙi sosai bisa ga waccan dusa. Kuma a ɓangaren abin da shahi kamar ciyar da bisa, vitamin kinta ya ta hita wannan ta alkama, kenan tana da vitamin sosai. Mu muna ganin amfanin ta ƙwarai.
Mun zo sayan dussa ne saboda da tana jikka 2 da rabi, yanzu an maido ta jikka da 50 muke sayan ta. A sayan dussa alkama jikka 11 ba dala 50.
A fannin kayan noma da taki na zamani, gwamnatin Refondation ta yi tanadi don bunƙasa abinci da kakkau da kwari, a cewar Adamu Nomau, shugaban ma'aikatar Kaima wadda ke da alhakin samar da takin zamani ga manoma da kuma kayan aiki.
Shekarar bana gwamnati ya kawo taki nan Maraɗi. In ka ɗauki fannin NPK, wajen ton 2,329, shi ko ire ton 348, wanda su sayan ce maka da aka an saida ma ya shiga hannun manoma. Akwai ton 657 da annan tahi. Gwamnati ya bakin ƙoƙari shi don saboda in ka ɗauki kuɗi na kasuwa da kuɗi na kaima, akwai bambanci jikka 10.5. Akwai dussa da ita da kuli-kuli wajen ton 900,000.
Ƙasa Maraɗi wacce kashi 75 cikin 100 filin noma ne, yayin da kashi 25 cikin 100 yake na kiwo, a bana tare da tallafin shugaban ƙasa Janar Darmi Rahman Tchiani na kawo agaji a fannin noma da kiwo, damana ta sabka a cikin murna da jin daɗi, yayin da su kuma makiyaya suke ta lale marhaban da wannan garaɓasa da gwamnati ya bayar domin ganin an ceto sha'anin kiwo, wanda haka yana cikin manufar Refondation, kowa ya kawo gudunmashi domin gina ƙasa, sannan kuma a baiwa abinci ƙarfi, domin tare da abinci a ƙasa yana cikin babban abin da ke iya ba da damar samun cikakken 'yanci ga al'ummarmu, kamar yadda ƙasarmu ta Nijar take da gurin neman 'yanci a kowane fanni.
Daga jihar Maradi sai kuma jihar Damagaram, inda nan ma Maryama Nuhu ta duba mana wato farashin kayayyakin ɗanye a daidai wannan lokaci da muke ciki na damana.
Kama daga shu, tumati, albasa, attarugu, poivron, pomme de terre, kankana, kabewa, gurji da sauran kayayyaki na masarufi na ɗanye.
Kusan a ce komi ya yi tsada a wannan lokaci na shiga damana. Wasu kayayyakin ma kamar salati kwata-kwata ana iya cewa babu shi a cikin kasuwanninmu na Damagaram. Akan haka ne muka leƙa kasuwar Ponchos, ɗaya daga cikin kasuwar da ke cuwa-cuwa da hada-hada na kayayyakin ɗanye a koda yaushe. Muka shi ta bakin maza da matan da ke wannan sana'a na sayar da kayayyakin ɗanye, ko mu ce legim, yadda suke ganin dalilin da ya sa wannan kayayyaki a wannan lokaci suke tsada.
To yanzu dai alhamdulillah, saboda yanzu sun yi tsada, saboda ba lokacin su ba ne. Kaɗan kaɗan ne ake samun su. Yanzu tumatur ga shi nan ana samun shi. Da ana sayan kwando, amma yanzu kwando bai yiwuwa. Sai dai a so a sayi na jika 2, na jika 3, a je a ɗan kasa dai a saida. Wallahi shi attarugu shi ma yanzu ya yi kuɗi. Karamcin abin. In ya zama kaɗan kenan dole ne shi kayan ɗanye ya tsada. Muna zawa nan cikin kasuwa mu saya mu kai gari mu saida.
Daman shi wannan lokacin ya zo war haka, kayan daga wata ƙasa ce ake kawowa, ba namu ba ne. Shi wannan tumatirin daga Zaria ake kawowa, shi wannan shu daga Birnin Yero ake kawo shi, kabewa ce kawai ake kawowa ta matana, daga Najeriya ake zuwa ake kawowa. Ina zuwa in kawo wani kabewa, ni nake zuwa in kakana. Ina zuwa kasuwoyi na nan kusa, amma ina zuwa har Najeriya in kawo kabewa, su shu, su tumatir. Jikka 12 biyu nake saida shi. Muna saida shi jikka 2, 2 da rabi har jikka 3. Amma wannan tumatirin jikka 35 na siye shi. Babban kwando ne kin gan shi ta. A yau 35 na siye shi.
Ɗaya daga ɓangaren masu sayan kayayyakin na legim, mun shi ta bakin Abdullahi Traore yayin da muka taras da shi ya zo saye-saye, ya shaida mana yadda suke kallon farashin da kuma karamcin kayayyakin a kasuwar ta Ponchos.
A yanzu gaskiya kasuwar Ponchos ta ɗan rage wajen kaya da ake cewa legume sun yi tsada, musamman tumatir. Komi ya tsangwala, gaskiya kayan sun yi tsada saboda Allah. Sai su ce ba a samu, ba a samu.
Daga ɓangaren ƙungiyoyin masu sayo da kayayyakin na legim daga ƙetare, wakilinsu Abdullahi Usman ya yi kira ga magabatan ƙasa a cikin ƙoƙarin da suke yi na wadata al'umma da abinci da su ƙirƙiro wasu sabbin hanyoyi da za su sa rani da damana kayan legimu bai yanke ba a cikin kasuwanninmu na yau da kullum.
Mu nan Zandar muna cikin gari nan muna da albasa, ana noma albasa a nan jihar Damagaram wajen Gada da sauransu, su dinga su ina suka bewa duk ana noma. Muna noman su sosai. Wannan gwamnati da ta zo mai albarka ta shugabanmu General Abdulrahman Tchiani yana da ƙoƙari akan harkar noma, kuma muna so ya yi ƙoƙari ya bunƙasa mana wannan al'amari na damana. Na farko dai daga iri ne, akwai iri wanda ake noman shi da damana, mu kuma duk irinmu na noman rani ne. Kenan gwamnati ya kamata ta bunƙasa kuma ta nemi shawarwarin ƙwararru wanda suka ƙware a harkar noma na ƙasashen duniya, a samo iri wanda ake noman rani.
Shi dai wannan lokaci da muke ciki na shigar damana lokaci ne na ƙarewar amfanin noman rani, sannan sabbi su soma hutawa. Shi yasa yawa-yawan 'yan kasuwar da muka tuntuɓa suna bayyana mana cewa nan gaba ma sai an yi kusan kwanaki 40 kahin sabbin kayayyakin kwari a fara amfani da su.
Duka-duka a nan zan yi sallama da ku game da labaran na wannan lokaci wanda na shirya na gabatar, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Mu kwana lafiya, Allah ba mu alheri.